Sannan nan addu'a ta musamman ga mahaifina, wanda shine ya haife ni kuma ya tarbiyyantar da ni kuma ya bani ilimi. Wannan shine Ramadan na farko da aka yi a duniya ba tare da shi ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahma. Sannan akwai abokinsa, na'ibinsa, Malam Saleh, shi ma ya rasu, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Akwai manyan malamanmu a cikin garin Funtuwa da Bakori da duk wanda suka rasu, Allah ya gafarta masu. Marasa lafiya, akwai abokinsa Malam Salimu, wanda su uku ne, shi mahaifinmu da shi da Malam Sale da Malam Salimu. Shi Malam Salimu yana nan, shi ma ba lafiya, bai iya fitowa, Allah ya ba shi lafiya. Sannan ina ma junanmu nasiha akan cewa mu riƙe aƙida ta gaskiya, mu riƙe aƙida ta gaskiya shine a zuciyarmu ya zama bautar Allah ne shi kaɗai, kan mu haɗa Allah da kowa. A zuciyarmu mu tabbata cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine annabin da Allah ya iya. Shine annabin da Allah ya aiko mana, babu wani sai shi kaɗai. Muna karɓar shari'a ne daga gare shi. Ina mana nasiha da mu riƙa biyayya ga iyaye, a daina saba ma iyaye. Yarda Allah tana cikin yarda iyaye, fushin Allah yana cikin fushin iyaye. A yi mu'amala mai kyau, a daina cin mutuncin juna, a riƙa mu'amala mai kyau. Duk wanda Allah ya haɗa ku akwai manufa, kakka cutar da shi, kada ya cutar da kai. A kula da makwabta, a kula da makwabta, kada ka cutar da makwabcinka. Cutar da makwabci yana kai mutum wuta. An tambayi Annabi Muhammad, aka ce ga wata mata mutuniyar kirki ce, amma tana cutar da makwabtanta. Gashi tana ibada, amma harshenta bai da kyau, tana cutar da makwabta. Sai Annabi ya ce ‘yan wuta ce. Sai aka ce to ga wata ita kuma ba ta cutar da makwabtanta, amma kuma ba ta ibada mai yawa. Sai Annabi ya ce ita ‘ya aljanna ce. A tsaye da sallah, a daina wasa da sallah, a yi sallan nan yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya koyar. Ma'aurata su riƙa haƙuri da juna. Ba yadda za a yi a zauna sai an saba, a riƙa haƙuri da juna. Matasa, kada a zauna haka nan babu karatu babu aikin yi. Zaman banza ba naku ba ne. Ka yi karatu, in ma ka yi karatun baka samu aiki ba, ka ci gaba da karatu, shi ma karatun aiki ne. Idan an samu aiki, komi kankanta shi, kada a raina. Da kaɗan kaɗan ake samun mai yawa. Sannan ina kira ga al'umma gaba ɗaya mu haɗa kai wuri guda, kada mu rarrabu. Haɗa kai wuri guda shi zai sa mu samu yarda Allah. Wannan haɗuwar wuri guda shi zai sa a samu nasara. Haɗuwa wuri guda shi zai sa azzalumai ba za su yi nasara a kanmu ba. Haɗuwa wuri guda shi zai sa masu alkhairi su ji daɗin yin alheri gare mu.
A ƙarshe, ina ƙara addu'a har ila yau ga duk waɗanda suke da sa hannu wajen taimakon al'umma, waɗanda ba mu san su ba. Babu shakka waɗanda suke mawadata a wannan shekaru, Allah ya taimake su, suna sauraron karatuka. Masu kuɗi a unguwanni daban-daban suna taimakawa mutane gajiyayyu. Ina kira ga waɗannan bayin Allah, ko da bayan azumi su ci gaba da taimaka ma talakawan, domin a duk sanda aka yi sadaka, a duk sanda aka taimaka ma wanda suke mabukata, to Allah yana karɓar wannan, kuma Allah yana ba da sakamako. Idan aka kasance akwai taimako a tsakanin juna, mawadata suna taimakon talakawa, masu mulki suna tsare haƙƙin waɗanda suke mulka, su ma waɗanda ake mulka da talakawan su ma suna girmama waɗannan da Allah ya ba su wannan matsayi, to al'umma za ta zauna lafiya. Kuma duk sanda aka samu waɗansu bara gurbi, to da wuri za a murƙushe su. Amma in aka rasa wannan, to bara gurbi za su iya shigowa cikin al'umma kuma su rusa su, kuma babu yadda aka iya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, yadda Allah ya raya mu wannan shekara muka yi wannan karatu, Allah ya sa muna daga cikin rayayyu kuma a cikin alkhairi shekara mai zuwa. Duk wanda Allah ya kaddara cewa ba za su kai wannan shekara mai zuwa ba, Allah ya karɓe mu muna wato yana mai yarda da mu. Idan kuma Allah ya kaddara mana kaiwa, Allah ya sa mu kai da lafiya da kuma samun iko. Duka wannan shine abin da ya sauƙaƙa na in gabatar da shi a yanzu, da fatan Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Yanzu abin da ya rage shine